Buƙaci Abdul Amart da Nura M Inuwa da su sulhu a tsakaninsu. Za kuma a ji Rarara zai gwangwaje matasa da sababbin motoci da wayoyi ƙirar iPhone. Za a dawo da haska shirin Alaƙa mai dogon zango.
Wata sabuwa.
An buƙaci fitaccen furodusa Abdul Amart Mai Kwashewa da asalin amininsa a masana'antar Kannywood, wato Nura M Inuwa, da su sulhunta tsakaninsu. Wani matashi ne ya wannan kiran a matsayin martani bayan Abdul Amart ɗin ya sanya wani rubutu inda a ciki yake cewa, ka saurari masu zaginka, ta yiwu ka tsinci wani kuskure da kake yi domin ka gyara. Kuma ta yiwu masu yabonka ba za su bayyana maka kuskurenka ba, ballantana ka gyara. Hakan ya sa matashin mai suna Gumel Abba Umar ya mayar masa da martani inda ya ce, don Allah ku shirya da Nura M Inuwa. Shi kuma wani mai suna Tijjani Muhammad Ibrahim cewa ya yi, wannan gaskiya ne, kai ma ya kamata ka gyara domin ana ganin ka da mutunci da kuma kima. Idan ka ga an kira ka, ka riƙa ɗauka, ko ba lokacin ba in ka samu lokaci ka riƙa dubawa, ko saƙo ne ka riƙa tura mutane. Asali an san Abdul Amart da Nura M Inuwa ne a matsayin aminan juna a masana'antar na tsawon lokaci. Sunan kamfaninsa Abnur kuma an samo shi ne a sanadiyar haɗa sunansu biyu, wato Abdulrahman da Nura. Amma sai kwatsam saɓani ya shiga tsakaninsu kuma har yanzu aka gaza samun sulhu. Da farko rikicin har da babban jarumin kamfaninsu wato Adam A. Zango, amma daga baya aka samu sulhu tsakaninsa da Abdul Amart, inda ya yi wasu fina-finai a kamfanin bayan sulhun nasu kamar Dafin So da sauransu. Maganar ta Abdul Gumel ba shine kaɗai ya fara ba, masoyansu duka suna da irin wannan maganar a zuciyarsu, sannan masoya masana'antar ma suna da wannan burin. To koyaushe burin nasu zai cika?
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Rarara zai gwangwaje matasa da motoci da wayoyi ƙirar iPhone 13 a wata gasa da ya sanya ta waƙar da ya rera wa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu.
Allah shi ne gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Taya mu da murna ɗari.
Ja gaba shi ne gaba.
Jam'iyyar darba ta jiri.
Wata sabuwa.
A nan kuma za a dawo da haska shirin Alaƙa mai dogon zango na kamfanin FKD Productions na Ali Nuhu. An tafi hutu ne dai bayan fim ɗin ya ɗauki zafi yayin da babban ɗan Alhaji Sale Alfindiki wato Namir Sale Alfindiki Ramadan Booth ya ce lallai dole a je a nemo masa auren masoyarsa Halisa wato Momee Gombe. Alhaji shi kuma ƙaninsa Hisham wato Shamsu ɗan Iya yana ta ƙulle-ƙullen yadda zai hana auren. Sai kuma a ɗaya gefen babban maƙiyinsa Audu Luluwa wato Sadiq Ahmad ya riga ya tura da kuɗi kuma ƙanin mahaifinta ya karɓa, alhali ita kuma Namir take so. Za a dawo da haska shirin ne a watan gobe.
Wata sabuwa.
A hannu guda kuma Aminu Shehu Usman wanda aka fi sani da Aminu Miro ko kuma Malam Zaidu a yanzu saboda fim ɗin Gidan Badamasi. Jarumi kuma furodusa kuma darakta da aka daɗe ana damawa da shi a masana'antar Kannywood ya bayyana cewa fina-finan Hausa sun fi karɓuwa a yanzu. A wata zantawarsa da Aminiya ya bayyana cewa harkar fim da ita kanta masana'antar ta canja sosai. Jarumin wanda aka haifa a unguwar Kusfa da ke Zaria ya fara fitowa ne a fim ɗin a shekarar 1999 da wani fim mai suna Burin Masoya na furodusa kuma mawaƙi Galin Moni. Jarumin ya bayyana cewa yana mamakin yadda bayan fitowarsa a shirin Gidan Badamasi mai dogon zango mutane suke nuna masa ƙauna tamkar yanzu ne ya fara harkar.
Ni karan kaina kamar mutane ba su taɓa sani na ba sai a yanzu. To amma duk da haka dai alhamdulillah mutane sun karɓi wannan fim na Gidan Badamasi.
To a madadin Isyaku Muhammad da ya tattara labaran, sunana Rahima Shehu Dokaji da na gabatar nake cewa sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.